Akwai wasu turaku guda uku na addu'a, jama'a, waɗanda suke da matuƙar muhimmanci. Ba zan rufe ba har sai na ambace su, saboda su zama cikin tsarabar da za mu riƙe. Duk mutumin da ya sanya waɗannan abubuwan gaba a cikin addu'arsa, to da yardar Allah ana kyauta zaton cewa addu'arsa ta samu karɓuwa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayan kulawa da abin da ya shafi halas da kauce ma haramun da kar ka roƙi abin da Allah bai, duka bayan waɗannan abubuwa. Abu na farko mai matuƙar muhimmanci shine athiqatu billah. Athiqatu billah. Na biyu, husnul dhanni billah. Husnul dhanni billah. Na uku, ar-ridha anillah. Duk mutumin da Allah ya bashi waɗannan abubuwan guda uku, to ya shiga wata aljanna ta duniya tun yanzu kafin babbar aljanna da take jiran shi. Na farko, athiqatu billah. Tsabar yaƙini da kyakkyawan dogaro cewa kawai Allah shi zai yi, ka manta da kowa. Athiqatu billah. Na biyu, na farkon shine da ƙari akan haka da tabbatar da cewa Allah ya kai yayi ɗin kuma ba abin da ya gagare shi. Na biyu, kyautata ma Allah zato cewa shi mai rahama ne, mai jin kai, zai yi mu. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'n. Na uku, to ka roƙa, ka kyauta zaton, ka yi kyakkyawan dogaro. To shin duk abin da ka roƙa dole a yi maka yadda ka roƙa? Ya Allah, mota, an baka mota, gida, gida. A'a, sai a samu arriba anillah. Ya Allah, duk abin da kai mun daidai ne. Wannan gabar ta gaba, wannan gabar kai ta ukun nan, tsadarta da wahalarta a cikin zukata, to ya wuce tunani. Waye ya yi kyakkyawan dogaro ga Allah, ya yadda da cewa Allah ne mai yi, ya yadda kaza, abin da ya biyo baya ce kuma ya Allah, duk yadda ka yi daidai ne gare ni. Allah, duk abin da ka yi daidai ne, na yadda. Tun da dai ni abin da yake gare a kaina wajibi shine in roƙe ka, ya Allah, na roƙa, na kyauta zaton kai mai yi, to daga nan duk abin da ya biyo bayan, Allah, na yarda da shi. Kuma al'amarin mumini babu asara. Hadisi ingantacce daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk lokacin da bawa yayi addu'a, kyakkyawar addu'a, to ko dai a bashi a karɓa addu'ar dai ta karɓi insha Allah. To abin da zai fassara karɓuwar addu'ar shine ko dai a bashi abin da ya roƙa, ko kuma a kawar masa da wani sharri, ko kuma a jinkirta masa addu'arsa har sai ya koma ga Allah ya ga girmanta, sai ya burin ina ma da ma ba a biya masa dukkan bukatunsa ba, an bari sai da ya zo lahira. Bawan Allah, a ƙarshen al'amari kana roƙon Allah, ka riƙa tuno da karamcinsa, ka riƙa tuno da yalwan arzikinsa, ka riƙa tuno da cewa ma indakum yanfad wa ma indallahi baq, ka riƙa tuno da yadullahi, ka riƙa tuno da cewa bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Ka riƙa tuno abin da Allah ya dinga ciyar da mutane tun daga Annabi Adamu har mutum na ƙarshe. Ka riƙa tuno hadithin ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Wannan hadisin yana faranta min rai wallahi. Duk in na tuno da hadisin nan sai in ji ban da matsala wallahi da gaske. Abu biyu in na tuno da su, gaskiya yana mantar da ni matsala. Wannan hadisin da kuma in na daga kai na kalli sararin samaniya a lokaci sai in murmushi in ce yanzu mahallicin wannan shi nake roƙo, ban da matsala wallahi al'azim. Allah yake cewa mutum tun daga mutum na farko har zuwa na ƙarshe a tara mu a farfajiya ɗaya. Me kake so ya Allah? Kaza, kaza, kaza. Aljanu da mutane, kowa a biya masa bukatunsa a dai instantly a lokacin. Ma naqasa min mulki ko mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. In ya rage wani abu, to kamar yadda allura take rage ruwa idan an tsumbula ta a teku. Yanzu ko wannan shayin nawa mai kala mai kyau, Aka sanya allura aka cire ta daga ciki, me ta rage? To kogin garinmu fa, to misali ina albahar, teku,